والرياحينا وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Mai tare da mita 97.5 Albarka Radio FM Bauchi daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وينشر الهدي إيمانا وموعظة.
Aminu Harsanu Guya ba ke farin cikin kasancewa da mai sauraro ta cikin shirin tambayoyin azumi na wannan rana.
واسود حاضرنا وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا.
Shirin tambayoyin azumi shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke komawa ga malaminmu domin ya mana tsokaci. Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378.
نحن من فرقة بلوى تمزقنا.
Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku tambayoyin ku malam kai tsaye.
نفيق كأهل الكهف حالتنا.
A halin yanzu malamin namu Sheikh Shaya'u Yushau Ahmad ya shigo kuma ya zauna kan kujerarsa. Za mu koma ga malam domin jin tsarabar da malam ya shigo mana da ita. A karamar kallahu, bismillah.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, nabiyina habibina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo mu da sauraron mu, masu kallo ta yanar gizo da masu sauraron mu ta rediyon Albarka, yana mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Muna godiya wa Allah sarki da ya kama wannan rana ta 25. Muna daren 26 ga wannan wata na Ramadana na wannan shekara ta 1447. Azumi saura kwana 5 ko kwana 4 da izinin Allah mun sarki. To abin da zan yi tsokaci a kansa shine akwai abu da yake da alaƙa da azumi, shine da ake kira zakatul fitri, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta ga mutum da yake da iko, ga dukkan musulmi, namiji da mace da babba da yaro, kowanne a bada kwatankwacin sa'i guda na abincin da mutane suke ci, da ake kiran suna zakatul fitri, wato zakar fidda kai, wacce ana fitarwa ne ana baiwa mabukata. Hikimar haka don a samu tsarkaka ga azumin mutum, sa'annan kuma a samu tallafawa mabukata don a yi bikin sallah lafiya. To wannan zakatul fitr ita ce da ake kira zakar fidda kai. Akwai lokutan cire ta, idan wani lokacin ya wuce ba a cire ba, to mutum matuƙar yana da iko ya bari har lokaci bai cire ba, to ya laifi, alaihi ithm, yana da zunubi a kansa. Sai dai mutum da ba shi da ranar abinci da zai yi abincin sallah ya ce da iyalansa ya ba waɗansu, to wannan ta faɗa kansa, amma wanda yake da iko to wajibi ne ya cire. To sa'an nan akwai lokacin da ake cire ta, akwai waqatul jawazi da kuma waqatul wujubi. To suna zan ɗan tsokaci a kai in ji hankalin mutane akan yin ƙoƙari wajen cire ta a cikin wa'innan lokuta guda biyu da musulunci ya tsara. Waqatul jawaz shine tun daga 27, 28, 29 zuwa washe garin sallah gabanin fita idi. To ana iya cire tun daga wani lokacin. Amma daga 27 zuwa da 8 zuwa da 9 har zuwa daren washe garin idi, wannan lokacin ne na jawaz. Mutum ya cire ba laifi, in ya cire nan ya yi mustahabi. Jawaz ne ya jawo ta, ya halatta ya cire, sannan kuma ya ƙoƙarin cire wannan wajibcin a kansa, ya salwantar da wannan wajibin a kansa. Amma in ta har ta kai garin wayewar garin sallah mutum bai cire ba, to ta zama waƙatar jawaz kenan. Lokacin ne mudayyak daga gari fitowar alfajir zuwa a fita idi a yi sallah, to wannan lokacin ta shine ya taƙaita a wannan lokacin nan. In mutum ya cire ya sake bai cire ba, To zakatul fitri, bai cire zakatul fitr ba, ko da ya zo ya linka abin da ya kamata ya bayar, to ba zai samu ladan zakatul fitr ba. Sannan in yana da halima ya yi laifi, saboda ya yi ihmali, wato ya yi sakaci akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya nuna mana cewa ma atakum rasul fa khudhu ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo zama ku da shi ku riƙe shi, abin da ya hana ku ku hannu. Sa'an nan bai yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai yi aiki da wani aya ba, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, cewa akwai kyakkyawan koyi a kanku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin hadiyinsa, wato shirwarsa, kamar yadda Ibn al-Qayyim yayi babi guda akan shirwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sadaka ta tadawwu, wato sadaka ta tadawwi, wannan zakata fitri tana daga cikin su. In kana malamai mafi inganci, mafi yawan su sun tafi akan wajibi ce ga mai iko. To me ake cirewa a zakatul fitri? Mun ji lokutan cire ta, akwai lokaci na wajibci da kuma lokaci na ja'izanci. Lokutan cire ta shine tun daga 27, an ruwaito sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai asar suna cire ta. Duk da yake akwai waɗansu daga cikin malamai ma, kamar Imam Abu Hanifa, wani kauli daga cikin mazhabarsa, cewa mutum zai iya cire ba tun daga farkon Ramadana, tun daga farkon Ramadana. Saboda ita zakatu fitr tana da alaka da azumi ne, wata sadaka ce da ake so duk wani wanda ke da hali ya yi wa, ya bayar, kowane ɗan adam, kowane mutum a cikin iyalansa a cire mar abinci kwatankwacin sa'i. To tunda tana da alaƙa da Ramadana, daga 1 da Ramadana, 2 ga Ramadana, har zuwa ƙarshen Ramadana, a wajen Abu Hanifa za a iya cirewa. Amma magana fi inganci daga cikin maganganun malamai, ana jinkirta ta ne, wajibcin baya zama wajibi sai dab da sallah. Shi ne sai kasa lokacin gida biyu. Dab da sallah daga 27 zuwa da 5, ai zuwa da 8 zuwa da 9, to wannan wakati ne na jawaz. Amma in gari ya waye, to ta zama wajibi akan mutum ya cire. To wannan kenan. Sai kuma me ake cirewa? Shine nau'in abinci ne. Duk abin da zai iya amsa sunan abinci, wannan yan wannan garin suna iya sarrafa ya koma abinci. Yanzu misali idan shinkafa, ana iya mai da ita ta zama abinci da za a dafa a ci. Hakanan gero, masara, dawa, duk abin da nau'in abincin da ake ci a garin mutane, to wannan ana cire masa zakka, ana cire zakka da shi. Kowane iri ne. Sa'annan sawa'un shinkafa ne mutum zai cire, ko dawa zai cire, ko masara zai cire, in dai in ka biyo wa talaka zai ji cewa ka bashi abinci wanda zai iya sarrafa ya zama abinci, to shikenan ya zama abinci. Ba kamar yadda wasu ke cewa ba, misali mutum zai cire ne abin da yake ci. Za ka cire ne abin da mafi yawan mutanen gari suke ci, wanda idan ka ba su za su ji ka ba su abinci, idan ka ba su za su iya sarrafa shi ya koma abinci da za su iya ci. To ana iya cire zakata fitr da shi. A aikace mun ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da suke cirewa, suna cire sha'ir da sha'ir, alkama da dabino da zabib da hadda cikui, busasshen nonon raƙumi, suna busar da shi ya daskare, ana mai da shi abinci, ana iya ci da dibino, ko in aka yi a dandaga shi, a dandaga dibino sai a yi haisa da shi. Akwai abin da suke kira haisa, a dandaga busasshen cikui da dibino sai a cakuɗa shi, to yana riƙe ciki idan mutum ya ci, musamman in ya ci ya sha ruwan zafi, to yana wannan ɗan sai yana riƙe ciki. To wannan ma suna bayarwa, har garin kwaki mutum zai iya bayarwa a matsayin zakatu fitri, tunda an ɗauki abinci ana iya sarrafa shi ya zamanto an mai da shi abinci. Har misali a yankin waɗansu daga cikin abokan zamanmu wanda suke kudanci, wanda akwai wani abu suke kira amala, wani abinci suke kira amala, watan wannan ɗin doya ne ake mai da shi, a niƙe shi, suna abinci da shi. To an ba da shi zai iya tsaya a matsayin abinci a can gurin, in yan wannan ƙabila ne ka ba su, suna je ka ba su abinci. To amma wanda kuma su kuma a wajen su ba sa ɗaukar sa a matsayin abinci, ba za ka ba su ba. To.
Wannan dai shine dai abin da ake bayarwa galibin abincin mutanen gari, wanda idan ka ba su suna ɗaukar sa a matsayin abinci, suna iya sarrafa ya zama abinci. Wannan shine ake bayarwa. Me ake bayarwa? Shine abin da ake bayarwa kowane mutum shine sa'i ake bashi, ma'ana irin ƙaramin mudannabin nan guda huɗu mutum zai ƙirga, ɗaya, biyu, uku, huɗu, to shine na mutum ɗaya. Sa'i ake bayarwa, shine mudannabi guda huɗu. Wannan kenan. Akan suwa ake cirewa, wanda mutane ake cirewa shine dukkan musulmi ana cire mar, babba da yaro da ko da jariri ne. Misali washe garin sallah sai aka haife shi, to kaga wannan wajibi ne a cire mar zakatul fitri ko da jinjiri ne. Haka nan mace da namiji da sauransu, ko da mutum yana da bayi, bayansa da suke ƙarƙashinsa, wajibi ne ya cire masu. Kana mutum yana cirewa iyalan shi da kansa da iyalansa da duk wanda yake ƙarƙashinsa, shi ne ke ciyar da shi, yake tabbatar da shi, yana zaune a ƙarƙashinsa. To wayannan su ne ake cirewa ita wannan zaka ta fidda kai. Sa'annan suwa ake biyawa? Ana biya mabukata ne, wanda miskin ake bayarwa. Ita ta sha bamban da zaka ta dukiya. Ita zaka ta dukiya a sanafar tsamaniya ake bayarwa, amma wannan malamai sun nasanta sai cewa su ba a kasanta irin yadda ake kasan zakar dukiya, ko ta amfanin gona, ko ta dabbobi, ko ta shanu. Su wani mutum takwas ɗin ana iya ba su. Amma ita zakatul fitri, zakar da kai, iya fakiri ne a cikin mutane takwas da Allah ya ambata su ake biya zakka a cikin suratu Tauba: innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal gharibina fi sabilillahi wa man sabila fariidatan min Allah. Wa'annan su ake baiwa zakka ta dukiya, ta amfanin gona, ta dabbobi. Amma zakatul fitri kuma wannan miskini ake biya, al miskin wal faqir, su ita na ba da ita ne saboda buƙata ne. To wayannan su ne abin da ake cirewa na zakatul fitri, da nau'in abincin da za a bayar, da kuma wanda ake bawa, da adadin abin da ake bayarwa, da kuma lokutan da ake cirewa. To alhamdulillah, wannan da dan wannan jawabin nake jan hankalin yan uwana masu saurare cewa duk mutumin da yake yana da abincin da zai ci da shi da iyalansa a sallah, yana da rana tun daga yanzu ya sani. To a taƙaice wakatar jawa zai iya farawa tun daga jibi kenan, ranar 27, ranar 27 ga watan azumi. To mutum zai iya fara cirewa tun jibi Litinin insha Allah. Zai iya cirewa ranar 27, 28, 29 da kuma ran sallah ɗin. To wannan gaba na tafi idi, wannan su lokacin da ake cire. Sannan kuma ake biyawa miskini ake biyawa. Sannan kuma kowane mutum ana cire mara muddin nabi guda huɗu, shine sa'i guda. Akwai ɗan abin da zan cika wannan da shi, ɗan jan hankali ne shi wannan muddin nabi. Muna jan hankali duk wani mai gida ya mallake shi, ya ajiye a gidansa, saboda an gaji wannan muddin nabi ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto cewa kar wannan sha'irar ta ɓace, irin wannan muddin nabi mu gadarwa ƴaƴanmu suke ganin wannan abin da ake fidda kai da shi. Sannan idan mutum kuma ya zo cirewa, ya kira yaransa a gaban su, ya auna, a ce wannan na wane ne, a auna ɗaya, biyu, uku, huɗu, idan mai ƙaramin ne. In babban ne kuma sai a yi amfani da guda ɗaya. Shine akwai babban, babban shine a kira sa'i, akwai kuma mudunnabi, shi kuma shine ɗan ƙaramin. To ƙaramin shi guda huɗu ake cirewa mutum ɗaya, shi kuma sa'in guda ɗaya ake cirewa mutum ɗaya, saboda wannan ƙaramin ma'aunin ƙaramin guda huɗu yake cika sa'i. To wannan shine kowa ya mallaka. In baka da shi, ka aro a wajen maƙocinka, ka zo ka auna, iyalanka su gani. Sa'annan wata shekaran Allah ya kai mu su gani, ko da baka da rai, to iyalan nan sun ga yadda ake yi. Kuma wannan ma'auni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake mallaka da nabi ba zai bace mana ba. Alhamdulillah, ana kwaikwayonsa. Hatta yanzu makera a garin nan, a makera nan haka suna kwaikwaya da nasun da kuma wannan asalin wanda ake zuwa da shi daga Saudiya, duk kwaikwayo ne, amma dai zaka samu ma'aunin iri ɗaya ne, abinda wannan ke cika shi ne wancan ke cika. To wannan shine.
Waɗansu suna gwada mudu 1.5 na ma'aunin mudun mu namu na Bauchi. Mudu 1.5 in ka auna wannan mudun nabi guda huɗu ne zai baka da mudu 1.5. To amma jan hankalin da muke yi, in mutum ba da shi zai iya auna ma'auni na Bauchi, mudu na Bauchi mudu 1.5 shine na mutum ɗaya. Amma kamar yadda muka yi bayani cewa a auna da shi mudannabin dan a gadarwa iyalanmu da sauran al'ummarmu. Allah masarki ya taimake mu.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka da alkhairi. Sauro yanzu kam za mu shiga zango na biyu inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378. Kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku. Akan makallawa tambaya ta farko tana cewa ina hukuncin matar da ake binta azumi kuma ta manta guda nawa ake binta, sai ta biya wani adadi daga baya kuma sai ta ji bata nutsu ba, tana ji a ranta ta ƙara ɗaya amma bata yi ba har aka shiga wata Ramadan bata biya ba, to ya za ta yi kenan?
To idan wannan ɗaya ne take kokwanton cewa ɗaya ne ake binta, to shikenan, idan Allah ya kai mu bayan Ramadana shikenan sai ta biya shi, ba wani kuma ya kanta kuma insha Allah. Tana shakka ne. A ƙa'ida na musulunci duk lokacin da wani abu da yake da adadi sai mutum ya yi, to da yake kokwanton ya cika ko bai cika ba, to ana so ya koma mafi ƙarancin adadin. Kamar a sallah ne, kana sallah mai raka huɗu, sai kayi raka uku, sai kake kayi raka huɗu kai, sai kake ji cewa uku kake ko huɗu kai, uku ne ko wannan ta uku ce ko ta huɗu ce, to aka ce ka mai da ita ƙaramin adadin, sai ka mai da ita uku. Idan ka mai da ita uku ya karo ɗaya, shikenan sai ka zauna ka yi tahiya, ka yi sallama, sai kuma ka yi sujudi a ba'di. Na to ita ma na haka ina tana kokonton ta yi kirda don azumin da ake banta, amma tana ga bai cika ba, kuma hata hararo wanda ake wanda take jin bata cika dan ba shine guda ɗaya. To yake nan bayan sallah ta cika guda ɗaya insha Allah azumin ta yayi.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu, yar ajin su ce ta yi aure sai tana kiransa a waya, shin zai iya ci gaba da ɗauka?
A matuƙar ta aure ba da wata alaƙa da ita. Kuma in je mace ce ma a matsayin sa na miji, ita mace in suka alaƙa su ta aji shikenan khalas. Amma matuƙar mace ce ba abokinsa namiji ba, bai dace ji gaba da alaƙa da ta ba, musamman a ce ta aure. Da haka ya katse wannan alaƙa nan idan ɗaukar wayarta. Shine asalam, shine yafi zaman lafiya ga addininsa da kuma mutuncinsa. Haka ne yafi zaman lafiya da addinin ta ita kanta da kuma mutuncinta. Saboda ba za ta mijinta ba zai so ba a ce yanzu tana hira da wani da zai tambaya sai a ce ai dan ajin su ne, ba zai yadda ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Shin akwai laifi ne idan macen da ba musulma ba ta yi wa musulma kitso ko wankin kai?
Eh, abin da aka fi so kan kar mata ta bar kanta wani ya gani, sai mata yan uwanta. To mata yan uwanta in bata ba musulma ba ne, makaruhi ne ta bari ta mata kitso. In akwai musulma to musulma ta mata kitso shi yafi, saboda alfarma na ita mata musulma. Bai kamata wace ba musulma ba ta ga kanta ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta huɗu, menene hukuncin sake hannu a sallah, ma'ana ba a kama ƙirji ba, wanne ne daidai dan abun yana ɗaure masa kai?
To ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wadawli min al-yusra. Hadisai da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wadawli min al-yusra. Sa'annan sahabbai manzo Allah sun yi, tabi'ai sun yi. Haka nan a malaman mazhabobi na mazhabobin duniya, kusan majoritin 90 cikin 100 ko fiye da haka ma sun yi wadawli min al-yusra. Kuma shi sunna manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A cikin mazhabobi na sunna, mazhaba ɗaya ne kawai take ganin za a iya wadda wani al-yusra kuma a yi sadalu, wata sake hannu. Su ne kawai mazhabar Malikiya. Su ma suna da wata ruwaya ta ce mutum zai iya yin wadda wani al-yusra. Suna ganin cewa da yin wadda wani al-yusra da kuma yin sadalu duk abu ɗaya ne, dukansu kowanne sunna ne. To amma magana fi inganci daga cikin maganganun malamai, Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannu dama akan nagu, sahabansa sun yi, tabi'ai sun yi, sauran mazhabobi na musulunci mafi yawan sun tafi akan wajen ibn al-yusra. To da haka kauli ne shine rajihi. Wancan kaulin akwai shi, amma kauli ne marjuhi. Malamai yin fiqh in suka ce kauli marjuhi, to cewa ma'ana kaulin da mai rauni bai kai wancan ba. Sana ko ta ka'ida da malamai suke cewa mur'atul khilaf, idan an yi saɓani tsakanin mazhabobi, wani na cewa ayi, wani na cewa kar ayi. To idan wannan wanda yake cewa ayin shine ba wani abu ne a wajen ita wacce mazhabar da ya nuna cewa kamar laifi ne, to saboda ku fita daga cikin saɓani, to yake nan sai mutum yi wannan aiki din, shi na kira mur'atul khilaf. Wannan kuma asali daga cikin usul mazhaba na Malikiya. Maimakon ku saba, duk da yake akwai wannan kauli din, amma kauli ne mai rauni a wajen wancan mazhabar, amma kai a wajen kana ganin wannan kauli ne daidai ko magana ce daidai, to shine dan kada a saba akan abin da ba matsala ba ne, to yake nan sai ka bar nakan kai wancan din. To da haka a taƙaice maganar tafi inganci shine wajen na al-yusra shine kauli da fi inganci daga cikin aqwal, wato magana daga cikin maganganun malamai, wala ta'ala alam.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta biyar, idan ta karanta Alƙur'ani ko ta sura daga ciki ta ce Allah kai ladan wa mijinta da ya rasu, shin ladan zai same shi?
Eh, shi karanta Qur'ani aka yi tawassuli ake yi. Sai mutum ya tawassuli, ya ce Allah masa ya tawassuli da wannan karatun da ya yi, Allah masa sarki ya gafarta masa. In wata buƙata ne ya nemi Allah ya biya buƙatar sakamakon wannan karatu da aka yi ko kuma wannan ibada da aka riga aka yi. Akwai kuma waɗansu da ke ce kamar mutum zai yi hadiya, wato ya kyautawa wani wanda ya rasu daga cikin makusantansa. Shine malamai suke tattauna matsalar masala na intifa'ul mayyit bi sa'il hayy, wato macece wani raye ya aiki, shi ko macecen ya amfani da shi. A ƙa'ida duk mutum da aiki kansa ya Allah sai insan illa masa shi ɗan adam duk abin da ya kansa yake wa. To amma shin wani zai iya wani aiki wancan ya amfani da aikin? Eh, shine wani zai iya wani. Yanzu misali idan mutum ya mutu, aka zo aka kwantar da shi aka mar sallah, waye sallah? Shi mai ran ne ya sallah. To amma waye zai amfani da sallah nan? Shine wanda yake kwancan, wanda ya rasu nan. To da haka wanda ya karanta Alqur'ani, mai rai ne ya karanta Alqur'ani, amma wanda ya amfana da karanta Qur'anin ladan shine wancan, zai iya amfana da shi da izinin Allah sarki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta shida, janaba ce ta kama shi kafin ya sahur, sannan ana sanyi sosai ta kai ga idan ya saka ruwa a jikinsa zai cutu. Shin zai iya ɗaukar azumin ko yaya hukuncin azumin sa yake?
Eh, shi azumi bai da alaka da inganci sa ko inganci sa ga mutumin da ya waye gari yana da janaba. Matuƙar ba wai janaba ta faru ba ne bayan alfajir ya fito. Wannan dan mutum da yana da janaba, sannan lokacin yanke sahur ya yi, to kenan ko da bayan rabin awa ne da daina sahur ya je samu ruwa da ya wanka ya je sallah, shi kenan azumin sa ya yi. Ba ya da alaka da cewa shi mutum yana da tsarki zai ɗauki azumi. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta bakwai, menene hukuncin macen da ta taɓa aikata baɗala da namiji amma daga baya ta daina?
Dan shi kenan ta tuba zuwa ga Allah masarki. Ta tuba zuwa ga Allah, ta tuba ta nasuha. Duk laifin da mutum yayi ya tuba zuwa ga Allah masarki. Shin Allah da Allah ya gafarta ma. Shi ne akwai wani hadisi manzo ke ce at-tawbatu tahdu ma qablaha. Mutum da ya tuba, tuban nan tana rusa laifukan da yi ba. Wannan shine at-tawbatu tahdu ma qablaha. Tana rusa abin da aka yi gabanin ita wannan tuba. Da haka ta kame bakinta, kar ta gaya kowa, ta ci gaba da istighfari, ta yi kuma azama ba za ta sake koma wannan laifin ba. Wannan shikenan, ba wani abu ma insha Allah kanta.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta takwas, Mahaifiyarta ta haife ta cikin addinin Musulunci, sai mahaifinta Allah ya masa rasuwa. Mahaifiyar ta yi aure, ta auri wadda ba musulmi ba, sai ta fita a musulunci ta mahaifiyar. Ta haifi yara shida da mutumin, kuma dukkansu ba sa musulunci. Yanzu dai ita kaɗai ce kawai musulma. Malam, ta yaya za ta dinga jan hankalinsu har su gane su karɓi addinin musulunci?
Eh, ta bi ta yi musu alaƙa mai kyau, ta yi musu da'awa ta jan hankalinsu da nuna musu muhasin na musulunci, da kuma jan hankalin ita mahaifiyar, musamman tun da da musulma ce, ta nuna mata hatsarin bijirwa musulunci ta riga ta yi. La'alla wata Allah zai amfanar da wannan mahaifiyarta da 'yan uwanta da shiga musulunci. Ba ƙaramar asara ba ne a ce mutum ya yi musulunci daga baya kuma ya yarda. To da haka wannan ta yi da yi mata addu'o'i da jan hankalinta da kuma yi mata mu'amala mai kyau, da Allah zai tausaya, zai ansa mata addu'a, sa'annan wannan mahaifiyarta da 'yan uwan nata duk su musulunta. Wannan shine. Akwai hanyoyi da yawa da za ta bi wajen jan hankalinsu. Muna ta addu'a Allah sarki ya dawo da su cikin musulunci. Na.
Amin ya Allah. Tambaya ta tara, balagan ɗa namiji daga shekara nawa ne? Domin yaronsa shekarunsa 14 ne kuma ya ga ya fara gashin gaba, shin zai iya shan azumi?
Ɗaya daga cikin waɗannan alamun balaga, gashin gaba ɗaya daga ciki. Akwai mafarki, wanda shine kusan kankat, wanda har ga mutum ya yi shi to wannan tabbas ya balaga. Amma sauran kamar su gashin gaba, wannan muqaddimat ne. Sannan shekaru kuma, wanda mafi yawan mutumin da za a ce ya balaga shine daga shekara 15 ne zuwa abin da ya sama. Duk da kyau ɗansu a malaman kamar malaman Hanafiya, su sai mutum ya yi shekara 18 shine yake ansa sunan cewa ya balaga. Amma musulunci bai ƙididdige wata shekaru da cewa suna shekarun balaga ba, wanda shine kaɗai a ce da shekara. Bal ya ba da alamomi ne waɗanda idan mutum ya cika su, insha Allah za a ce ya balaga. Sa'an shekara 15 ɗin zuwa shekara 16, 17, 18, ƙalla ma a ce mace ko namiji da zai kai wannan shekaru, musamman shekara 18, ka samu duka wannan alamomi na balaga ba su bayyana gare shi ba. In namiji ne, inda ya kai wannan shekara 17, 18 kai, to dukkan sauran alamomin za su iya bayyana gare shi. Haka nan ita mace, yana da wahala gaskiya a ce mata ta kai shekara 18 ba ta fara al'ada ba. Tunda al'ada ana iya fara ta daga shekara 9 ma, shekara 10, shekara 11, shekara 12, shekara 13 har zuwa 15 duka wannan ana iya al'ada. Ga ya mace, fara al'ada shine akbar alama da take daga cikin alamun da suke nuna mutum ya balaga. To in dai yarinya lafiyar ta kalau, to gaskiya yana da wahalar gaskiya ce ta kai shekara 15 ba tare da ta balaga ba. Shekara 15 ba tare da ta balaga yana da wahalar gaskiya. Na.
Allah ya saka da kai. Tambaya ta 10, me hukuncin mace mai neman saki?
Eh, cewa mace mai neman saki, inda mujib da yake wajabta neman sakin, ba laifi. Misali, mijinta yana walakanta ta, yana cutar da ita, yana cin zarafinta, ko kuma ya bata wannan haƙoƙinta na kamar misali na ciyarwa da shayarwa da sauransu. Wannan ne dalilin da ya sa har ta nemi saki. To wannan ba ta yi laifi ba. Amma ba siɗiɗi ba saɗaɗa haka nan kawai ta ce a sake ta, to laifi ne. Yasa ko wata baiwar Allah, lokacin da mijinta kawai ta ga zama da shi ba za ta iya ba, shine ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take koka, take cewa mijinta shi ba ta aibanta shi ta wajen ɗabi'unsa, sa'annan ba ta aibanta shi ta wajen addininsa, mutumin kirki ne. Ta ce amma ita kawai ta tsani zama da shi. Take cewa walakin akraha al-kufra ba'da al-iman, akraha al-kufr ba'da al-iman. Tace ina tsoron kafirci bayan musulunci, ma'ana a ce ta butulce tana musulma saboda kyamar wannan kuma ta ga la'alla ta je ta butulcewa musulunci To shi ta ce to tana tsoron tunda bai mata laifi ba, bai cutar da ita ba, yana biya mata haƙoƙinta, amma ba ta son sa, ba ta son sa kwata kwata. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zaki mayar a turidina alaihi hadiqatahu, shin zaki mayar masa da gonarsa? Daman gona ne ya bashi, ya bata a matsayin sadaki. Shine ta ce eh. Shine ta nan take ta mai da gonar. Shine manzo Allah ya ce karɓi fadallika tadliqatan, ka sake ta sake guda ɗaya. To wannan shine kiransa khuli. To kaga nan wannan matar saboda kyamar mijinta da take yi, to ita jojo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ba shi baya mata, baya cutar da ita, amma dai tana tsoron sabawa Allah bayan a matsayin ta na musulma. Shin ya za ta yi? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to tunda abin haka ne, ki mayar mata da sadakinsa da ya baki, shi kenan ya sake ki. Wani yana kira khuli. Mata ta ba da wani abu a sake ta, wani yana kira khuli. Sannan duk wanda ya karɓi kuɗin mata ya sake ta sanadiyar wani abu da ta bashi, ta bashi da haƙƙin kuma ya mai da ita. Shi ne dalqun ne, wannan ne dalaqun ne ba'in, dalaqul ba'in ne, yana daga cikin nau'ikan dalaqul ba'in, shi ne sakin da mutum bai da damar ya komai. To wannan shi ne inda dalili na wanda shari'a ta yarda da shi, ko na cutarwa ko na kaza ko kuma na ƙin jini. Akwai kyama da tsana ta jini, kawai ta ci ba ta son sa. To irin wannan sai su yi hul'i. Amma dai hakan lafiya kalau, ana zaune lafiya, mata ta nemi saki, gaskiya laifi ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 11, shekara 3 bana samun damar yin azumi saboda ulcer da yake damuna, sai wannan shekarar na fara samun lafiya. Sai daga baya kuma idan na yi ina shan wahala sosai, ne kuma ina so na yi. To dama ana ciyarwa ne, wannan karon kuma da na fara sai ba, wato sai ba a bar ciyarwan ba, amma a matsayin sadaka ake bayarwa. To yanzu wancan da muke bayarwa a matsayin sadakan za mu iya bari ya zama a matsayin ciyarwan ko sai mun sake nemo wani daban shi ma an ciyar?
Amma ni tambayar a ƙara fito da ita fili.
Shekara 3 ba ta samun damar yin azumi.
Ba ta Ba ta iya azumi.
Eh, saboda ulcer.
Saboda jinya kuma ulcer kenan.
Na'am. Daga baya kuma yanzu wannan shekara sai ta fara samun lafiya.
Ta samu lafiya har tana iya azumi.
Ya ta fara azumi.
Na'am.
To a baya dama ciyarwa ake yi a matsayin sadaka. To shin yanzu da ta fara azumin za ta ci gaba da yin azumin ne ko kuma wancan sadakan da ake bayarwa din sabuwar a fara ko kuma wancan ya wadatar?
A dacin din kanta cewa matakin ta ɗauka ba ta azumi ko take ciyarwa, wannan yana buƙatar ƙarin bayani. Misali, ba kawai da mutum ya yi rahin lafiya a shekara, wata shekara ya kasa azumi guda 30 ɗin nan saboda rahin lafiya a ce kawai zai ciyar ba. Sai idan irin rahin lafiyar da bisa hasashe likitoci suka ce wannan ba za a warke da ita ba. Musamman ba dan kan dukan ulcer ba ne. Ulcer za ta iya hana mutum yin azumi na wata shekara, amma bayan sallah yana wucewa ya samu sauƙi, ya yi treatment ɗin ci ulcer ɗin, zai iya yin azumi, to ya biya. To sannan in ba, amma ibtida'an daga farko a ce kawai dan ta kasa azumi na wata shekara ta ce ta ciyar, ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Yawa, eh, ya za ta jira ne kawai. Yanzu dai ana bin ta bashi na azumin da ta sha. Lokacin ta uzurin ta ya warke ya gushe, to yake ne ta biya. Saboda kullum muna ta hankali, duk wani uzurin sa yake na iya gushewa, kamar yadda wannan din gashi ai da shekara 1, 2, 3 tana da uzuri ba ta iya azumin, amma kuma yanzu a wannan shekara kuma da izinin Allah tana iya azumi. To shi waye ba ta damar ta ciyar a baya? Su ai likitocin da aka ci aka yadda su yi bayani, su ba sa iya cewa wane ba za ka iya azumi ba sai in sun gama gwaje-gwajen su. Kuma yana da wahalar gaske su yi hukuncin cewa wani ba zai iya azumi ba kuma ya zo ya warke, yana da wahalar gaske. Yawa, to irin wannan la'alla kawai ita ta yi amfani da kawai ba ta da lafiya tana ciyarwa, la'alla ba ta yi tambaya ba. To wannan kuskure ne. Da haka azuminta na baya shikenan, ba ciyarwa ba ne, biya za ta yi dama.
Yanzu za ta biya na shekaru 3 baya kenan.
Za ta biya, za ta biya. Ai dama asalin ba mata hukuncin cewa ita ba za ta iya ba ne. Shine wanda la yurja bur'uhu, wanda mara lafiya, almard allazi la yurja bur'uhu, shine ake ciyarwa. Amma wanda ake tsammanin za a warke, ko shekara nawa ne a jere Shikenan, lokacin da aka warke, to sai ya fara biyowa shekarar farko, ya bi a hankali, wata rana ya yi biyu, wata rana ya yi uku, har zuwa ya gama. To ya gama na shekarar farko kenan. Kamar nan carry over ne da spill over haka akan ɗan makaranta. To haka nan ana binta na shekarar farko, na shekara ta biyu, na shekara ta uku, ba dole kuma ya za su ajejere ba. Daga dama ta ɗaya yau, sai bayan sati ɗaya ta yi ɗaya. Na san a shekara ai za ta iya yin na shekara 2 da izinin Allah masarki. To wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 12, ya ake wankan gawa kuma ya ake saka mata likafani?
To wankan gawa, ana mata wanka ne siffar yadda ake wanka na wannan na musulunci, wanka na shari'a, irin wankan janaba, wankan al'ada, wankan biki, wankan juma'a, duk haka ne. Ma'ana watan a yi alwala, a wanke sassan ɓangaren dama, a wanke ɓangaren hagu, sannan kuma a wanke sauran sassan jiki da ruwa ko ina ya game. To sai da ita gaba da yake tana buƙatar waɗansu ɗawainiya wajen tsarkake shi mara mamacin, wajen tsarkake shi kuma ana mara wanka ne tare da a rufe gabansa, ba a mara a yaye shi haka nan. Za a rufe gabansa, a sa tsumma ko irin hangulau ake zuba ruwa ta tsaki ta cikin wani tsumma a wanke tas. To wannan abin da ake kira. Sai kuma likafani ana so a mar aƙalla sutura guda uku, a sa mar dan wani kaman zani, a sa nan a kawo wani mayafi ƙato sama da wannan zanin na biyu kenan, sai kuma a ƙara kawo ƙato guda ɗaya wanda zai rufe tun daga sama har zuwa ƙasa. To wannan haka ne ake mafi ƙarancin likafanin shi namiji. Mace kuma nata daban, amma ita ma da ana da ƙarshe duka za a sa wani ƙaton mayafi da zai lulluɓe su. To wannan dai shine dai a taƙaice yanda ake rufe. In aka rufe da likafani, aƙalla a sa wani abu da zai rufe wannan ɗinta, a sa mace ana sa mata riga, sannan a sa mata mayafi, a ƙaro ƙaton mayafi wanda za a rufe ta, aƙalla a samu sutura guda biyar ita, shi namiji kuma a samu guda uku. To wannan shine. In an ƙara fiye da uku ma, sutura guda uku yayi. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 13, yaya matsayin azumin wadda ya yi suhur ya koma barci sai ya mafarkin ya sadu da wata har ya kai ga ya fitar da mani?
Azumin sai nan kawai ya tayi sai wanka shi ne.
Tambaya ta 14, me hukuncin matar da take fushi da mijinta haka kawai?
Eh, idan ya mata abin fushi ba laifi, amma ta ce haka kawai, wannan ko bai kamata ta jawo sa haka nan ba. Bai miki laifi ba, bai kuma miki cikin ci haka kawai, ta kawai za ki jawo sa. La'alla kuma wannan zai sa shi ma kansa ya jawo ki, kin jawo sa ya jawo ki, shikenan gida ya kauɗe, sai a yi rikici. To da haka ko da inda kin tayi ba kya jin nishaɗi, ba kya jin daɗi, to kar ki da ki nuna mar alamar cewa kina fushi. Har iya gane, to gaskiya zai iya haifar muku da wata matsala. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta 15, mutum ne ya kaɗe wani yaro wadda shi yaron ne ya shigo hanya da gudu sakamakon ya yi tsokana, shi ne direban ya kaɗe shi kuma ya mutu. Shin akwai kafara kansa ko babu?
Eh to, idan zuwa ya bugi motar kawai haka nan ya rasu ba da mabashararsa ba, wannan ba komai a kansa shi direban. Amma idan yana tuka motar ko da yaro ya zo tsallaka ya buge shi, zai kafara. Na.
Tambaya ta 16, mai hukuncin wanda ya shiga tsakanin uwa da 'ya'yanta?
Ta wajen raba tsakanin su babban laifi ne. Ko da wani ma ba uwa da 'ya'yanta ba, mutum ya shiga tsakanin su, aboki da aboki, makoci da makoci, mutum da abokin sa a wajen aiki, wani ya shiga cikin tsakankanin su ya yi giba ko ya annoyi tsakanin su, wannan laifi ne babba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, ana muka kawo ƙarshen zango na biyu, za mu shiga zango na uku inda za mu buɗe layin waya domin ku kira ku tambayoyin ku malam kai tsaye.
يفرج كربا فات مضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا.
Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyinku akan 0706121 2378. Yanzu kuma za ku same mu akan 08068240038. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, me tambayar ki?
Mala.
Na?
Allah mala. Babanmu ne. Da yana sallah, yanzu kuma ya dawo bayi sallah. Kullum girma ya kama shi. Amma kuma sai ya ta tasbihi ya riƙe talbi. To shine malam, muna so don Allah a ba mu malam ya kamata mu mishi, kullum ya mishi magana akan sallah. Amma sai ya ce mana tun kafin a mu yake ibada. Allah malam, a duba mana wannan abun mu gani.
Akramakallah.
To, mai tambaya tana tambayar cewa mahaifinsu saboda girma ya kama shi, da yana sallah yana komai, to amma yanzu girma ya kama shi baya sallah.
Sai tasbihi.
Sai da tasbihi. To yake na alalme yayi sallah din. Ita sallar ibada ce, tana gaba da tasbihin ma. Tasbihi ibada ne, sallah ibada ce. A bihi a hankali, da ala kila ko dan fara rikicewa ne da sauransu, ana samun irin wannan. In yana wa'ayinsa, yana iya tunaninsa, yana nan lafiyarsa kalau, ba ya rikice ba ne, kwakwalwarsa tana nan lafiya kalau, to lallai ne sallah ba ta faɗo a kansa. Matuƙar yana iya ya san abin da yake, ba wai hankalinsa ya gushe daga jikinsa ba, sallah ba ta faɗuwa a kansa. Idan ku ‘ya'yan kun yi kun gaza, to a nemo abokansa ko waɗansu dai wanda suke kusa da shi, ko waɗansu aminai wanda za su ji hankalinsa a ɗan lallame shi. Saboda kuma sa'an kuma shi duk mutumin da ya fara manyata, ya fara tsufa, to lallai ne yana buƙatar tausasa kalma gare shi. Allah man sarki akan iyaye ya ce wala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Kada ka daga cewa baba kai shi, wani ya nuna kina ana lallamin iyaye, ko da ma ba tsofaffi ba, barantana wanda ya fara manyanta, lallamin su za a yi. Ku yi ƙoƙari ku lallame shi har yake yin sallah din. Yawa, wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. To, mun rasa wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, me tambayar ka?
Tambaya ta shine, mutum ne dai sallan tarawihi ko tahajjud ko kuma irin nafilolin dare ɗin nan.
Na.
Shin kowane raka, kowane bayan sallar mutum dai niyya ne, ko kuma shi kenan? Kuma ni ya take ne, ya ake niyan tahajjud ko tarawih ko kuma qiyamul layl? Tambaya ta, da fatan da tashi lafiya. Ya wata gaba shi ma ya nufi hanyar jin.
Masha Allah.
Mutumin da yake sallar tarawihi, shin kowace raka'a in aka sallame za a yi ta gaba ya yi mata niyya? Eh, sai mata niyya. Duka wani aiki na ibada sai an yi niyya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Akwai wani magana na ayra ce fiqiya ce la amal illa bi niyya, la amal illa bi niyya. Babu aiki ingantacce daga cikin ayyuka na addini ba tare da niyya ba. Niyya kuma babu abin da ya fi ta sauƙi, shine yayin da mutum zai yi arwala, kawai ya ji cewa yanzu arwala zai yi, ya hararo a zuciyarsa, to yayi niyya. Yayin da mutum zai yi sallah, ya daga hannu zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, ji cewa zai fara sallah a yanzu nan, yana faɗa Allahu akbar daidai lokacin nan da yake ƙoƙarin niyyar, zai kudura niyyar, to lokacin zai ƙoƙarin yin kabar harma, to yake ne ya halaro ita wannan niyya ɗin nan, wanda zai halarto niyyar a cikin zuciyarsa, to wannan ita ce niyya. Amma ba wani karatu da mutum zai ba nawaitu kaza ba, ko kuma Allahumma inni nawaitu salata dhuhri faradan, wannan ba haka ba ne. A halarto niyyar ne, mutum ya ji cewa yanzu sallah zai yi, ya ji cewa yanzu alwala zai yi, ya ji cewa yanzu zai yi karatun alkur'ani ne, to wannan shine ita niyya din. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, me tambayar ka?
To, tambaya na shi ne, kamar mutum ne ba gari sai turo da kuɗi a kan zakkan kai, kamar mu masu aune-aune.
Na'am.
Kuɗi ya kare.
Na'am. Na'am.
Yawwa, sai turo da kuɗi kamar da a ba da fidda kai.
Na'am.
Sai ya zama na ka mutumin ka gaya masa ya zo ya karɓa.
Sai bai zo ya karɓi fidda kai ɗin ba kuma har bayan sallah. Shi wannan fidda kai ɗin ta yi kenan ko ba ta yi ba?
Yawa, ka fahimci tambayar?
Eh, mutum ne baya gari sai ya aiko da kuɗi akan a yi masa zakar fidda kai. To ya already ya yi magana da wani ya ce masa ya je ya karɓa, shi kuma wanda aka ce masa ya je ya karɓa bai je ya karɓa ba har bayan sallah.
Amma ya turo, ya ci da kuɗin?
Eh, ya fitar da kuɗin.
To shikenan, insha Allah ta yi.
Na'am.
Allah zai bayar da niyyarsa. Hukumar lokacin da ya cire kuɗin nan ya ce aje a yi din, ai kaga ya yi niyyar cirewa ne.
Na'am.
Yawa, to insha Allah zai samu ladan fidda kai.
Na'am.
Ko da daga baya su wani ya su abu da ɗin, tunda already ya ba da kuɗin adadin yadda yake.
Na'am.
Shikenan ya je su yi amfani da shi. Ke akwai malaman da suke cewa ma za a iya karɓar kuɗi a matsayin zakatul fitr ɗin, amma magana tafi inganci a sai abinci a ba mutane abincin ba kuɗin ba shine fi. Na'am, Allah ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, me tambayar ka? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, me tambayar ka?
Tambaya ta yi ne, mutum iya da janaba kuma da asuba ba iya taɓa ruwa dai idan sallah za ta wuce, zai iya yin wannan kabaru?
Dai mene?
Zai iya yin wannan
Taimama.
Taimama?
Zai iya yin taimama.
Na'am, za ka ji amsar ka insha Allah.
Dan ficewar sallah ta jam'i, akwai kuma ficewar sallah lokacin ta zai fice. Shine misali halala za ta fito. Wannan ta ficewar sallah ba na dan jam'i ba kenan. Fita ne na lokacin sallah ɗin nan. To shi idan lokaci zai fice bai samu ruwa ba, to tabbas zai iya yin taimama. Amma idan dan ficewar jam'i ne, ko ficewar jam'i ne, ya ta da asuba za a yi ga sallah, ba shi da ruwan da zai yi amfani da shi ya yi wanka, ga hikona ga jam'i. Wannan yanayin ga mutumin da ya samu kansa, ya jira ko da za a gama ita wannan sallah a cikin jam'i. Matuƙar ba ranar da za ta fito ba, to lallai ne ana umartarsa ya nemi ruwa ya yi wanka ya zo ya sallarsa. Ya wannan shi ne. Amma kawai uzurin sallar jam'i bai zama uzurin da ake yin taimama domin sa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu Me tambayar ka?
Alaikum salam. Yau, wato mace ne da mijinta suna zaman aure kusan wata 3 yana buƙatar ta. Sannan ita kuma dalilin ki masa da ta yi shine kawai tana son ta yi tazara. Tana son sai ta je ta an sa mata irin roban da ake sa musu nan saboda yarta ta samu shekaru masu nauyi kafin ta sake haihuwa. Shi kuma mijin ya mutu yana son amfani da ita, ita kuma ta ki ta makale da haka. Ne shi ne ko kuma ita? Muna neman malam ya ba mu.
Kuskure ne mata ta ƙi kusanta mijinta ya kusance ta, ta ƙi biya mar buƙatarsa saboda tsammanin za ta yi tazara ko kuma dalilin za ta yi tazara. Wannan ba daidai ba ne. Shi kansa tazarar kansa ai maslaha ne ke sa yi. Maslaha ne, haja ne ke sa yi. To wannan kuma hajar ba ta ci karo da biyan buƙatar mijinta ba, ta yi laifi. Za a kama ta da hukuncin wacce mijinta ya neme ta, ta ƙi yadda da shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'idi akan wannan, har ma wani hadisi ya nuna cewa za ta kwana Allah mana sarki yana tsine mata, kuma mala'iku suna mata addu'a mummuna sakamakon bijira mijinta da ta yi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Me tambayar ka gurguje? Assalamu alaikum. Na? Wannan ba ma ji akwai tangarɗan sadarwa.
Na sadarwa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, me tambayar ki a gurguje?
Sai ya ɗan ɓata, a ɓata an yi ruku'u ba a yi sujjada ba kuma duba a yi tasbihin ba, to ya sallar yake?
Zaki ji amsar ki insha Allah.
Ina me take ce?
Tana magana kan salatu tasbih da ake yi, to mutum yana yi ne sai ya bata, ya manta bai tasbih ba, da ya ruku ya tafi sujuda, ya za yi kenan?
Shikenan, na fila ce ai. Ai Allah mu je.
Allah ya saka alkhairi. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen shirin tambayoyi kan azumi na wannan rana. Ku tare mu gobe idan Allah kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378. Suleiman Muhammad shine sada mu da ku akan mita 97.5. Abdulaziz Garba da Usman Muhammad Bambiyo suka sada mu da ku ta kafar Facebook. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, guda ta musamman ga malamin namu Sheikh Shaya'u Shau Ahmad wanda ya zauna a madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Harsanu Goya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.